والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da aminci Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 12 ga watan 4 Rabi'u Thani, bayan hijirar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1442, wanda ya daidai da 27 ga watan 11 miladiya shekara ta 2020. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, muna a cikin karatun wannan littafin mai albarka na Al-Ahkamus Sultaniyya wal Wilayatid Diniyya, littafin nan mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci, wanda al'imam Abil Hassan Ali ibn Muhammad bin Habib al-Mawardi al-Baghdadi ya wallafa a shekaru da dama da suka gabata, wanda ya rasu a shekara ta 450. In ba ku manta ba, muna babi wanda ke magana game da sallah, shugabanci akan salloli. A wannan babi mun ji ya kasa salloli gida uku: salloli na wanda ake yi safe da maraice, five daily prayers, asuba, azahar, la'asar, magariba da isha. To Allah awa wa'annan magana su matsa. Wani shi je shi musu magana, Allah ai musu magana malam. Na'am. Az-zuhr, la'asar, magariba, isha. Sai kuma ɓangare na biyu, shugabanci ga sallar juma'a. Sallar juma'a, wanda wannan babin shine muke, wannan fasalin shine muke ciki. Sai na uku, game da salloli na nafila, wanda ba mu shiga ba wannan babin. A ƙarƙashin a babi wanda muke ciki na sallar juma'a, a satin da ya gabata mun ji muhimmancin sallah ita ta juma'a. Mun ji har wa yau yadda ake sa liman ga sallah ta juma'a, da wa'anda ya wajaba juma'a ta wajaba a kansu, da wanda kuma sallar juma'a bata wajaba a kansu ba, amma idan suka zo juma'a ta ɗauke musu yin sallah azhar, kamar mace, ƙaramin yaro, bawa da matafi, da ma wanda ake bi bashi wanda baya da abin da zai biya bashin da ake bin shi, hakanan da mara lafiya wanda rashin lafiyar shi za ta hana shi ya je sallar juma'a. Amma duk waɗannan muka ji cewa da sun je sallar juma'a, lallai idan suka yi sallar juma'a ta ɗauke musu yin sallar azhar. Har wa yau a ƙarƙashin wannan fasali na sallar juma'a muka ji bayani akan a shin meye ƙarancin adadi da ake buƙata kafin a tsaye da sallar juma'a. Muka ji ra'ayuka na malamai irin su Abu Hanifa da Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad, kai har da wasu ɗaiɗaiku a cikin malaman mazahib, wanda akwai wanda ya tafi irin Abu Saur, wanda ya ce kai mutum biyu ma suna yin sallar juma'a, wanda muka ce a muka rajjaha magana ta Imamu Malik, wanda ita ce Imamu Ibn Rushd ya Rinjayar a cikin littafin shi na Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid a babin Juma'a. To a nan muka tsaya, yau za mu ci gaba har wa yau a babi na sallar Juma'a, wanda shafi na 147, 147, a paragraph na kusa ga ƙarshe, na biyun ƙarshe, second to the last paragraph, na second to the last. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce: wala yajuzu an tuqama al-jum'atu fi safari wala kharij al-misri illa an yattasila bina'uhu, wa idha kana al-misru jami'an liqura qad ittasala bina'uha hatta ittasa'a bikasara كبغداد جاز إقامة الجمعة في مواضعه القديمة، ولا يمنع اتصال البنيان من إقامتها في مواضعها. ما ya ce idan baya halatta a yi juma'a, tsaye da juma'a a hali na tafiya. Kun ga mutanen da suke matafiya kila sun kai adadin da za su irin juma'a wani ayari su ce su yi sallar juma'a, ko conference ya kai su su je su yi sallar juma'a. Su a karan kansu ba za su yi sallar juma'a ba, su tsaye da sallar juma'a su sa limami. Amma idan wani taro ya kai su suka je suka sallar juma'a, ya halatta. Kun gane abin da ake nufi? Su a karan kansu su ce a mun je conference a gari kaza kuma mun kai mu 300, bari mu yi sallar juma'a, mu haɗa mu yi sallar juma'a, ba za su sallar juma'a ba. Amma in za su je sallar juma'a ya yi. Shi ne malam ke magana. Haka ne ce wala kharijal misri, haka nan a wajen gari, illa an yattasila bina'u, sai idan garin nan a ginin shi ya haɗu, waton irin outskirt na gari, garuruwa da suke gari kusa, idan akwai main gari sannan akwai pocket na garuruwa haka, outskirt haka, shin za su iya yin juma'a? Kamar da muka yi magana, wannan ba garuruwa ba ne, unguwanni ne, ba za su sallar juma'a ba don ba gari ba ne, sai idan gari ya haɗu da juna. Kun gane ko? Wa'annan ba a ce musu gari, ana kiransu unguwanni ko tunga haka. Amma idan yau da gobe suka haɗe da main gari, to duka suna tsaye da sallar juma'a. Haka nan mala ce idan ya kasance gari yana da garuruwa, binni ne, ya haɗa da ƙauyuka da dama, wanda ƙauyukan nan sun haɗu da juna har sun haɗe. Ya ce saboda girman garin, a can da ba haɗe suke ba, amma yau gari ya girma har unguwanni da ƙauyuka da suke kusa ga gari duk sun shigo cikin garin. Jama'a, yanzu irin nan Abuja, garuruwan da suke da ƙauyuka da suke abin nan kusa ga Abuja ɗin, a hankali a hankali duk za su zo su haɗe da gari har gari ya kai can, haka kasa gane cewa shi ina ne ainihin gari. Duk wani gari mai ci gaba yana da wannan. Mala ya ce ka Bagadad, kamar Bagadad. Ina ne birnin Bagadaza ko Iraq na ko babban birnin Iraq. Ya ce to ya halatta a tsaye da a yi juma'a a wannan wuraren. Wato ashe in gari ya girma ana raba juma'a. Kun san mun yi magana satin da ya gabata cewa baya cikin hikima ta shari'a da hikima ta musulunci a yawaita masallatan juma'a. Abinda ake so shine haɗin kai. Ku duba a wajen jihadi fa, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam saboda mahimmancin a haɗe kan al'umma aka yi sallah, aka halatta sallah ta alkhawf, ta tsoro, ta wajen yaƙi, don dai a yi sallah ƙarƙashin limami ɗaya, don a yi sallah ƙarƙashin limami ɗaya.
Wajen sallah ta Juma'a, wajen sallah ta tsoro, wajen sallah 17 aka ruwaito. Sallah 17. Duk da cewa Imam Ibn Rushd a cikin littafin shi Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid ya rajjaha siffa bakwai a cikinsu. To ko da dai siffa bakwai ɗin nan, wata liman ya zo ya yi muku raka'a biyu ya sallame da wannan ya tashi, wasu wata jama'a su zo ya yi musu bakwai, wata su zo ya yi raka'a ɗaya da su su koma, ya yi raka'a ɗaya da waɗannan su dawo, wata abin nan ya yi su tashi su cika ma kansu, har nau'i bakwai na sallar tsoro wajen yaƙi. Amma duk ba a raba jam'i na jama'a ba jama'a, saboda hikima da shari'a take so na ɗunke kai da zama ƙarƙashin shugaba ɗaya a wajen yaƙi fa. To ina ga inda ya zama akwai kwanciyar hankali. To amma duk da haka, for convenience, saboda shi addinin Musulunci addini ne mai sauƙi, baya tsanantawa. Addinu yusr, walan yushadda ad-dina ahadun illa ghalaba. Addini mai sauƙi ne, ba wanda zai tsananta addini sai ya rinjaye shi. A nan an yadda idan gari ya girma a yi masallatayya a wurare daban-daban, ba komai. Kun gane ko? Shine ba da misali ya ce kamar Bagadada. Wa in kana al-misru wahidan fi mawdi'il asli wa jami'uhu yasa'u jami'a ahlihi ka Makka, lam yajuz an tuqama al-jum'atu fihi illa fi mawdi'in wahid min, fi mawdi'i wahidin min. Yace amma in gari na koda babba babban gari ne ya zama, amma masallacin da yake garin ya lirwaci, ya ishi mutanen garin gaba ɗaya, babu buƙatar wani masallaci, to baya halatta a buɗe wani masallaci. A wancan lokaci ya ce kamar irin Makka, yana magana ne wanzu fa wajen shekara 1000 da suka wuce. A garin Makka babu buƙatar a buɗe wani masallaci saboda gari gashi kan da girma, amma masallacin garin ya ishi jama'a. Kun gane ko jama'a ko? Ko yanzu idan ka duba wuri mai nisa da Makka babu sallar Juma'a ko? Duka 'yan unguwanni da suke da abin nan duka harami ake sallah. Sai can cikin unguwanni, wanda wannan unguwannin a can da unguwanni ne masu nisa ba, saboda kana cikin harami an raya wurare ne kake ganin wuri kusa da kusa, da ba wuri kusa da kusa da ba. To almuhim ya ce baya halatta a buɗe wani saboda ya ishe su. Ashe jama'a, idan babu buƙatar masallaci, wannan masallacin baya ko cika, baya cikin hikima ta shari'a a zo a buɗe wani masallaci, saboda shi ba son aka yi rarrabuwar kan jama'a ba. Musulunci ba kamar Kiristoci ba ne. Masallacin nan ba wajen sana'a ba ne da mutum ya tashi ya buɗe masallaci, ya buɗe shops, saboda income ɗin da return ɗin da yake samu. Kun gane ko jama'a ko? Ba wai yawan masallatai ake so ba, haɗin kan jama'a ake so a wuri. Kun ga yanzu irin Central Mosque baya cika, baya cika. In ka zo wani lokaci, duk da mutane suna zuwa su tattara bakin hanyoyi, da za ka shiga cikin ƙwaryar masallacin za ka ga haɗata da sallah wani lokaci bai cika ba. Kaga ashe baya cikin hikima surrounding na Central Mosque a zo a yi wani masallaci, ba cikin hikima ta shari'a, saboda haɗin kan jama'a ake so, ba wai kowa tashi ba ya buɗe masallaci. To shine malam yake nufi nan. Wa in kana al-misr wahidan muttasila al-abniya la yasa'u jami'uhu jami'a ahlihi li kasratihim kal Basra, faqad ikhtalafa ashabu Shafi'i fi jawaz al-jum'ati fi mawdi'ain minhu lidarurati lidarura bi kasrati ahli. Yace to amma idan ya kasance gari ginonin shi sun haɗu, waton gari ya haɗe, kuma masallacin shi baya isar jama'a, kamar Basara, birnin Masara, Mala ya ce a Shafi'awa sun yi saɓani na halaccin yin sallar Juma'a a wuri biyu, a buɗe wani masallaci. Shin jama'a, yanzu idan masallaci ya cika, ya zama yana cika, kamar yanzu nan irin a ce santar wannan masallacin Annur Mosque yana cika maƙil, nan ya cika, nan ya cika. Shin hakan a bari a ci gaba da a har inda layi ya kai, inda sahu ya kai, ko kuma ana iya buɗe wani masallaci a gaba? Kun gane ko jama'a ko? Ko ana buɗe wani masallaci a gaba? To ce Shafi'awa sun yi saɓani, sun ce a'a, wannan masallacin, shi masallaci duk inda sahu zai kai daga nan ko in ya kai area 1, in dai za su bi, an fi son haka. Amma waɗanda suka halatta wannan cikin Shafi'awa shine saboda kada a sanya mutane cikin damuwa. Shi kuma wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah bai sa muku kunci a cikin rayuwa. In an ce duka masallaci guda za a yi, yana yiwa a samu kunci wajen kila sallah, wasu ba su ji da sauransu. Da yake yanzu inda ana son mutane ko ina ne su ji, za su iya ji. To almuhim sai a duba abin da ya fi dacewa, don shi ne ake son shugabanci da hukuma ga al'amari. Kuma in ta ga dacewar a buɗe wani masallaci domin convenience na jama'a musulmi, sai a buɗe. Amma in babu buƙata, a'a, kowa wannan yana son ne don daidai a ce liman ne, bari shi kenan, ko kuma an yi faɗa da shi wannan masallaci, an yan kwamiti sun sallame shi, sai ta yi buɗe nashi. Kun san wani fa'iya kashi haka na fa, ba wai necessity ba ta sado sai an yi masallaci, a'a, yayin faɗa da 'yan masallacin, shi ma bari ta yi buɗe nashi. Ai addini ba son kai ba ne, ba son rai ba ne. Kun gane ko jama'a ko? Hikima ta shari'a, ko da sun kore ka saboda ko an dakatar da kai, in dai don Allah kake, dawo ka ci gaba da yin sallah a masallacin. Ba wani abu. Rayuwar nan ta duniya sauƙi gare ta jama'a, kuma tana ga wahala ga wanda ya wahal da kanshi. Mun sha faɗa a nan, duk abubuwan da kake ji gani, in daɗi kake ciki, in damuwa kake ciki, 'yan shekaru ne 'yan ƙalilan, ko damuwar ta gushe ko ka mutu ka bar duniyar ma gaba ɗaya. Dan shi ne babu irin wawa wanda bai san abin da yake ciki ba, bai san yadda duniya, ɗabi'a ta duniya da Allah halicci duniyar nan ba, saboda wani ɗan dauɗa duniya ka riƙa walaƙanta jama'a. Saboda wani kuɗi da kake ganin kake da shi, ko wata dama da kake da, ɗan lokaci ne ɗan kaɗan. Duk rayuwar nan da kuke gani, da ka lissafa shekarunka yanzu, ko komi bula ɗin da kake yi, komi wankan da kake yi, duk kyawun jikinka, kana kai shekara 70 ka tsufa. Wallahi da ka ƙi da kaso, shekara 70 ka tsufa. Wani abu ko ba a ce ka bashi ba, za ka bashi. To ka ƙirga, ka raba shekara 70 ɗin nan cikin daɗin da za ka ji na duniya. Shekara nawa ne za ka ji daɗi? ‘Yan shekaru ne ‘yan ƙalilan fa. Wani shekarun jin daɗin shi ba su wuce shekara 5, wani 10. In Allah ya maka ɗahiri su kai shekara 20. Ko sun kai shekara 20 ɗin, da wahala ba a jarabce ka da wani al'amari wanda zai zama challenge na rage maka jin daɗin nan ba. Ko dai wata rashin lafiya wadda babu baka iya miƙa kuɗi a ce ka ji dama yau, ko wata mata ta zama maka musiba, ko wani yaro ya zama maka musiba, ko wani mugun makwabci ya zama maka alƙaƙai, kuma baka iya tashi daga gidan nan, baka maƙila. Gashi nan dai Allah bai barin ka haka nan. To rayuwa me cikinta? Me cikinta? To don haka jama'a, ko da nan kada ka ɗauki abin personal, ka yi personalizing ɗin abu, kai liman ne ko mi. In an sallame ka da masallaci, a hari gaba, kai a matsayinka na malami ba limanci ne kawai aikinka ba.
Limanci ɗaya ne daga cikin ayyukan ka 100 waɗanda kake abin nan. Akwai aikin da za ka yi yafi na limanci. Ko nan ka tsaya kawai Abuja, outskirt na Abuja, kai unguwar da kake ma akwai masu buƙatar ka fiye da limancin da kake yi. Karanta suwa ce ta addini. Mutum nawa ne bai iya sallah ba a unguwarku? Don me za ka damar da kanka sai ka yi zama liman? Babu buƙata. Haka ya kamata mu fahimce da ɗabi'ar rayuwa take. Yace to fa zahaba ba'dhum ila jawaziha wa abahahu akharuna. Yace wasu sun tafi akan cewa ya halatta. Wa qalu in dhaqa bihim ittasa'at lahum at-turuqat. Wanda suka ce bai halatta ba suka ce ai akwai hanyoyi, in ma masallaci ya matsu, inda aka ce duk inda hanya za ta kai a yin sallah, to ana in dai sahu zai kai can ba matsala. Don haka babu abin nan, ba sai an buɗa ba. Don haka falam yuttaru ila tafriqil jumu'ati fi mawadi'a minhu. Yace don haka babu buƙatar su raba juma'a, a yi juma'a wurare daban-daban haka. Wasu garuruwa idan ka zo ga masallaci nan, kana tsallakawa bakin titi ga masallaci nan. Mun kusan komawa kamar da coci take. Layi guda za ka gani, kaga ga Redeem nan, ga ECWA nan, ga wata abin nan, ga wata nan, duka ga sunan coci coci layi guda. Kun gani? Ba cikin siyasa ta addini. Siyasa ta addini, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna akramakum indallahi atqakum, annasu sawasiya ka asnanil misht. Mutane duka ɗaya suke kamar haƙoran mashaci kum. Don haka babu buƙatar sai an raba masallatai saboda abin nan. Wannan ita ce hikima. Idan manzo sallallahu alaihi wasallam a gwamnatin Madina a masallaci duka kowa nan zai zo ya je information, a yi sallah tare, a haɗa kafaɗa tare, a nan wannan masallacin ake a duk shirin da za a yi na economy ne na jama'an musulmi, na jihadi ne, social aspect ne na rayuwa, economic aspect ne, kowane duk aspect of Islamic aspect na rayuwar musulunci, a nan ne ake kitsa abin. Sai wanda suke ƙauye suke da nisa. Wannan shine ake so. Wa in uqimatil jumu'ati fi mawdi'aini, mala ya ce idan aka tsaida juma'a a wuri biyu fi Misr, a binni ɗaya, qadamu ne ahluhu min tafriqil jumu'ati fihi, fa fihi qawlani: ahaduhuma anna al-jumu'ata li asbaqihima bi iqamatiha wa 'ala al-masbuqi an yu'ida as-salata zuhran. Wal qawlu ath-thani anna al-jum'ata lil masjid al-a'zam alladhi yahduruhu as-sultanu sabiqan kana aw masbuqan, wa ala man sallu fil asghar i'adati salatihim zuhran. To idan irin wannan masallatayen aka yi, yanzu dai ya gaya mana cewa in akwai ma buƙata, akwai malaman da suka ganin cewa masallaci ya matsu amma dai a ci gaba da sahu. Ai shi masallaci ba wai girman shi ba, masu sallah ciki. Ko Bahaushe yana cewa wai kasuwa yawan jama'a ne kasuwa ba, ba yawan rumfuna ba. Ko shi masallaci masu sallar a masallacin su ne masallaci, ba wai girman masallacin ba. Duk girman masallaci in yadda mutane 'yan ɗaiɗaiku suke sallah, ina amfanin girman shi? Dan shi ne malamai suka ta yi inna ma ya amuru masajid Allahi man amana billah, a fassara ta wadda ta fi rinjaye shine waɗanda suke zuwa sallah masallaci, suke frequenting ɗin masallaci, ba waɗanda suke gina shi da block ba. Inna ma ya amuru masajid Allahi. Kun gane ko jama'a ko? Masu frequenting ɗin masallaci suna zuwa suna raya shi da ibada, su ake nufi. To ne ya ce idan aka buɗe masallaci a wuri ɗaya, kun gani jama'a, wanda an riga an hana mutane a raba kan jama'a, shin ina mutum zai riƙa zuwa sallar juma'a? Ƙauli na ɗaya ya ce Masallacin da fi su daɗewa. Shi wancan masallacin guda ya zama masjidud dirar, la taqum fihi abadan, la masjidun ussisa ala taqwa haqqo an taquma fihi. Shi kuma wancan komi kyawun shi komi girman shi bai kamata ka je ka yi sallah ba. Wasu kuma malamai suka ta cewa a'a, ga masallaci wanda ya fi girma wanda shi shugaba yake halarta, ma'ana wanda ya ba da dama a buɗa ɗin. Ashe ana transfer ɗin masallaci. Jama'a, wannan masallaci misali akwai masallaci ya riga ya daɗe, ya shiga cikin unguwa, ya cunkushe, sai shugaba ya ba da damar a buɗa wani masallaci a can wajen gari. To wannan ya fi cincinta, sawa'an shugaban na zuwa masallacin ko bai zuwa masallacin. Wannan duka tsari ne na siyasa ta addini da ake tsara al'amura domin a samu natsuwa, a samu haɗin kai ƙarƙashin leadership ɗaya. Wasu ma sun tafi akan cewa wanda ya sallah a irin wannan masjidid dirar, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce kada shi sallah irin wannan masallatan, cewa ma ya mai da sallar juma'a ɗin nan azhar dan bata yi ba. Ashe jama'a muna cikin hatsari. Duk masallacin da ka san ba a gina shi don Allah ba, don wata manufa aka gina shi, don wata manufa aka gina shi, za ka samu irin masallatai da yawa, musamman 'yan siyasa. Kila ya faɗa da wani liman, siyasa ta haɗa su, limamin in ya tashi masallaci yana mashi ba kyau. Ko da bai mashi ba kyau, kila dai ya kasa shawo kan shi, kawai sai ya koma tsallaken titi, sai shi ma ya nashi abin nan. A gina wancan masallaci mai kyau wanda ya fi na wannan limamin kyawu, a gina shi. Sannan duk 'yan siyasa su yi mubin can. Kun gane? To wallahi mai hankali da irin wannan, ana ce mai masjidid dirar, masallaci ne na cutarwa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika aka rusa shi. Kada kawai a irin wannan masallatan kai ma kai mubin can abin nan wanda ba a yi shi don Allah ba. Wanda ma yi sallah nan, da yawa cikin malamai sun tafi akan cewa ya maida ta azhar, saboda Allah ya ga mu manzo sallallahu alaihi wasallam cewa la taqum fihi abadan, ko kusa ka kai sallah a ciki, har abada ka kai sallah a ciki. To kai yanzu ka zo ka yi sallah a irin wannan masallatin. Ta mun ji wannan ko? To sai mu je magana ta gaba. Walaysa liman da imamatal jumu'ati an ya umma fi salawatil khamsi. واختلف في من قلد إمامة الصلوات الخمس هل يستحق الإمامة في صلاة الجمعة، فمنعه منها من جعل الجمعة فردا مبتدأ، وجوزها له من جعلها ظهرا مقصورا. Mala ya ce to ba wai lalle ba ne wanda aka sanya limamin juma'a ya zama kuma dole lalle shine shugaba na salloli guda biyar, sai dai an haɗa mashi gaba ɗaya. Kun ga da yawa za ka samu masallatai ana haka, limamin da zai zo ya ba da sallar juma'a daban, mai ba da sallar juma'a daban, wanda ke ba da hamsu salawati daban, ko ba haka ba? Saboda wata hikima, sallar juma'a ana buƙatar wasu siffofi waɗanda ga sallah ta five daily prayers ƙila ba a buƙatar su. Sallar juma'a misali ana buƙatar, ko da ba lalle ba ne wanda ya zama hardaci ƙur'ani ba, yana da karisma, ya san abin da duniya take ciki, saboda zai yi me zai huskanci mutane, audience ɗin da suke kallon shi yake wa magana suna da bambanci da waɗanda ƙila khamsu salawat. Sallar juma'a sallah ce, in kun fahimci abin da nake nufi, ta siyasa.
Kun san muna yanzu da an ce maganar siyasa ta yi muna kamari ko? Ku saboda ku gano abubuwan da ake nufi da wannan siyasa ta shiga ciki. Wannan shi ke tuna min last 2 weeks ne ko last 3 weeks. Ni tashi ne huɗu ba ta unwanin ta shine son ƙasa a musulunci. Ba wanda aka zaga, babu wanda aka ci abin nan. Abin da aka kawo magana ce tun lokacin Annabi Adamu har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da magabata, yadda son ƙasa ya ginu a cikin zuciyarsu, son inda kake. Irin magana Annabi Ibrahim, inni askantu bi zurriyyati bi wadin ghairi dhi zar'in. Kun gani, magana ce ta addini, amma kuma akwai siyasa a ciki. Da ne gama ni ce wani ya yi summary, saboda yana ganin ba ta yi daidai da abin da su iyayen gidan shi suke abin da ya ce a ba zai yi ba. Na yi mamaki. Kai mutumin arewa musulmi ka sa abin hake yau ga huɗubar Juma'a an yi akan son ƙasa, cewa EndSARS ɗin nan akwai abin da ake nufi da ita, kada ku bari yaren ku. To an tashi wani yana da alaƙa da addini an ce ya yi summary ɗaya wanda ake bayan sallar Juma'a ya ce bai yi. Kun gani? To almuhim abin da nake son ka gano, wannan al'amari akwai siyasa a ciki. Don haka kai limami dole ya zama kasan siyasa. To yanzu kai baka san abin da ake ciki ba, ina amfanin liman kullun ya zo abin da ma ba a ciki shi yake muku nasiha? Ya kamata ya magana akan kidnapping, ya kamata ya jawo hankalin gwamnati game da taimaka ma al'umma, game da mi, game da mi. Amma in ya zo kila wani abu yake can daban. Kamar wani malami da aka ce shi bai san abin da ya dace abin nan, kuna ai kiran shi wajen walima aure sai ya muku wa'azin jana'iza. Kaga wannan ya ka rashin sanin dacewa. Ai jama'a, sa'atun fasa'a, ko ba haka ba? Ba haka addini yake ba, sa'atun fasa'a. Ka zo wajen annashawa da abin nan ka kama musu wa'azin shiga kabari jama'a. Haba. To don haka ka ga limamin Juma'a ya kamata ya zama ya san abin da ke zuwa ya dawo. Haka hikimar take. Don haka yanzu kamar irin mu situation namu na nan, ba lalle ba ne wanda zai ba da hamsu salawat ya zama kila irin wannan masallacin da ya zama ba Hausawa kawai ke zuwa ba, ma'aikata suke zuwa, akwai mai buƙatar wanda zai ba da sallah kila zan ya iya turanci misali, ko wasu masallatayya. Kaga bai kamata sa wanda misali bai iya wannan language din ba. Don haka ashe akwai wasu qualities waɗanda suka ƙaru da kawai just mere limami na sauran salloli. Kun gane ko jama'a ko? Mun fahimci wannan nukta ɗin? To nan mala ya ce, to don haka an yi saɓani akan wannan, dole ne shi yana cikin shugabancin shi? A'a, baya cikin shugabancin shi, sai in an ce limamin sallah hamsu salawat da kuma sallar Juma'a. Amma in ba a ce ba, ana iya raba, babu komi. Kun gane ko jama'a ko? Ba komai. A yanzu jama'a, ko a harami, malaman da suke ba da sallah a harami, kowane malami ake sa ya zama limami a limamin Arafa, a sallar Arafa? Ba kowa ba. Kun ga ma su ma malamai ne, amma saboda wata siyasa ta addini akwai malami daban wanda ake sakawa. Wani ma wanda ake sakawa, Allah na tuba, ko karatun shiga na Alƙur'ani ma ba wani harufa ya fitarwa ba. Kila kun gane abin da nake nufi. Amma saboda akwai wata siyasa ta addini da ake son a isar, sai a saka shi limami. Kila kun gane abin da nake nufi. Duk mafi yawan masallatai mu na Juma'a ba lalle ba ne waɗanda suka abin nan sun ƙure a daka wajen karatu. Haka ne ko ba haka ba? Limamin Juma'a ba lalle ba ne sai sun ƙure a daka wajen karatu, amma ba su huɗu ba ɗin kaji. Za su yi adiresin ɗin mutane wanda shi wanda ƙware a daka wajen karatu nan ba zai iya da wannan saƙon ba. Ila kun gane abin da nake nufi. Allah ya samu dace. Wa idza kana al-imamu fil jumu'a, Yara annaha la tan'aqidu bi aqall min 40 rajulan, wa kana al-ma'mumuna wa hum aqall min 40 rajulan yarawna al-in'iqada al-jum'ati bihim lam yajuz an ya'ummahum wa wajaba alayhi an yastakhlifa alaihim ahaduhum. To yanzu ba can mun yi magana akan ra'ayuka malamai cewa minimum na abin da ake buƙata ga adadin sallar juma'a ba. To yanzu liman ne shi ga ra'ayin shi, shi wannan limamin da aka saka na juma'a, ga ra'ayin shi duk aka yi sallah ga lazzan mutane 40 ba ta yi ba. Amma su waɗanda zai ba sallah su mazhabarsu shine ba sai an kai mutum 40 ba, ko kuma mutum 40 ne. To ya halatta ya ba su sallar juma'a? Malam ce bai halatta ba, saboda shi a ra'ayin shi wannan sallar juma'a ɓatatta ce. Yoshi ne za ka limanci mutane bisa ga abin da kai kana da ƙudurci akan ɓatacce ne? Kila kun gane abin da nake nufi. Yana da bambancin mazhaba fa, yana da bambancin just ra'ayi, opinion. A'a, shi wannan bai ko ganin ya halatta lazzan mutum 40 su ba da sallar juma'a. Yanzu misali, wani yana ganin sallar juma'a ana yin ta da mutum uku, shi kuma wannan bai gani, ra'ayin shi bai tafi akan wannan ba. Shin ya halatta ya ba su sallah? Bai halatta ba. Shine malam yake cewa. Haka nan walau kana al-imamu yara annaha tan'aqidu bi aqalla min 40 rajulan wal ma'mumuna la yarawnahu wa hum aqallu lam yalzam al-imam wal ma'mumina iqamatuha. Haka nan idan mamu ne yau suke ganin bai halatta abin nan ba, amma shi yana ganin ya kamata a yi sallah din, to don haka ba sai an tsaye da sallah ba. Masallaci ne, kila nan limamin ko yana tare da ku a unguwarku, cikin ku akwai wanda suka ganin aƙalla min 40 suna iya ba da sallah, shi kuma bai ganin haka, ko yana ganin haka wasu ku ba su gani, to shi kenan sallar juma'a ta faɗi. Kamar maganar da muka yi last week kenan, maganar corona. Da ka shiga abin da yake da damuwa, abin da kai da kanka baka natsu akan shi ba, kana da ɗan ƙaiƙayi akan shi, me yasa baka barin shi ka je zuwa ga wanda kake da natsuwa? Addini ha natsuwa ne, matma'anna ilaihi nafs, abin da rayuwarka ta natsu da shi. Shin da ka kama kana jin wani ƙaiƙayi ka je ka yi sallah, kana jin wani ƙaiƙayi, me yasa ba za ka yi wanda kake da tabbaci insha Allah Allah ya karɓa maka, je ka yi azhar? Wannan magana hadisin cewa wanda ya jeranta juma'a uku ta haunan, ai kai baka ciki dan yanayi ya zo. Ba wai juma'a uku ba, ko juma'a 30 Allah ya tsare wani dalili yasa sai kai hasarar su. In ka zo inda babu ma juma'a ba wata ƙasa fa, laifinka ne? Ko rashin lafiya ta kama ka baka iya sallar juma'a din, laifinka ne? Don haka ba laifinka ba ne. Inna Allah tajawaza an ummati al-khata'a wan nisyana wa mastukrihu alaihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya yi rangwame ga wannan al'umma tawa idan suka yi kuskure. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Wan nisyana da mantuwa, wa mastukrihu alaihi da abin da aka tilasta su akan shi. Don haka wannan kana ɗauka ta tilastawa, an ce ka kowa ya zo masallaci. Don me zaka tilasta mu kanka sai ka yi juma'a? Kuma juma'a ɗin nan tana da alaƙa da siyasa. Wanda nace mun karanta akwai malaman da suka tafi in babu ma shugaba ɗin ba a tsaye da juma'a. Kun gani? To don haka ya kamata mu fahimci siyasa ta addini ga komai. In muka abin nan sai mu hutar da kanmu, mu hutar da al'umma. La'anna al-ma'mumina la yarawna huwa al-imamu lam yajid ma'ahu man yusalliha. Yace dalilin da yasa ya ce ta faɗi shin bai lizimce shi ba, saboda liman baya ganin lalle a yi sallar juma'an nan, su kuma su ba su ganin a yi sallar juma'a din. Shi da yake ganin ya halatta a yi sallar juma'a da mutum biyu ko uku, to bai samu wanda za su bi shi ba, don haka ta faɗi. Kun gani?
Na'am.
Ta faɗi za su yi azahar kuma za su bi shi kuma.
Sosai kuwa. Yes, za su bi shi. Malace da aka ce ta faɗi, za su bi shi azahar, za su yi azahar, tabbas za su yi azahar. Kuma za su bi shi ɗin, sallah azahar ɗin, sallah juma'a ta faɗi. A yanzu ka yi tafiya, jama'a, da limamin ka na juma'a, kuna hali na tafiya, ba sallar juma'a ta faɗi a gare ku ba? To dan ta faɗi, yanzu kuna tare da chief imam ɗinku, sai ku ce ba in sallah ta yi ba shi za ku saka ma gaba ba? A shi za ku sa, sai ku ce muku sallah. Kun gane ko jama'a ko? Wa idza amara sultanu al Imam fil jumu'a alla yusalli bi aqalla min 40 lam yakul lahu an yusalliha bi aqalla min 40 wa in kana yarahu mazhaban. Kun gani? Yau a siyasa ta ƙasa, shi liman yana ganin ana iya tsaye da sallar juma'a da abin da bai kai mutum 40 ba, amma shugaba cikin sharaɗin da aka ba shi criteria, in dai mutane ba su kai 40 ba, kada a yi sallar juma'a. To ko da shi limamin yana da ra'ayin cewa ta halatta, based on abin da aka ba shi, bai halatta shi tsaye da sallar juma'a ba. Ashe jama'a, akwai abin da kai ra'ayinka ne, amma in shugabanci bai yadda da shi ba, za ka aje ra'ayinka ka hau wanda shugabanci mazhabar da take a ciki. Na gaya muku misali irin Saudiya, wai kada ku yi zaton cewa duk abin da policies da wasu abubuwa da gwamnati ta ɗauki mataki a kai, kada ku yi zaton wai duk malaman Saudiya gaba ɗansu suna akan wannan ra'ayin. Amma shi ana son haɗin kai, ana son siyasa ɗaya. Misali wannan kiran sallah da muka ce na Saudiya da ake yi Saudiya, don ba na Saudiya ba ne, kila kun gane abin da ka nufi. As-salatu suna yin ta kiran sallah na biyu ko? Mutum dubu nawa a Saudiya yake ganin a kiran sallah ɗin nan ya kamata a yi as-salatu a kiran sallah na, amma ya isa yayi? Duk da cewa shi ya yi convincing, ya yadda a karatun shi, a fahimtar shi, lalle kiran sallah a salatu khairun minan nau a kiran sallah na farko ne, amma bai isa yayi ba. Mutum nawa yake ganin ya kamata a yi sallah juma'a tun da hantsi, tun ƙarfe 9, amma bai taɓa yi ba? Saboda ita hikima ta shugabanci ta haɗa kan al'umma ya fi mahimmanci bisa ga kai individual opinion da kake da shi. Kamar da kake da shi, wani yana da shi ɗin nan, wani yana da shi can, wani yana da shi can. Yanzu kai kana ganin cewa idan sallar juma'a ta zo ranar idi, ba za a yi sallar juma'a ba. Kai a matsayinka na liman ka koma kai zamanka gida. Ka gaba kan al'umma. Abin da ga hukuma abin da ta ce. Don haka jama'a, shi ra'ayi na hukuma, balma akwai ƙa'ida, akwai principle na shari'a. Kun san abin da principle ɗin yake cewa? Ra'ayul imami, jama'a ku riƙe wannan ƙa'ida. Ra'ayul imami yarfa'ul khilaf. Ra'ayul Imam yarfa'ul khilaf. Wannan doka ce, principle ne under principle na shari'a. Ra'ayul Imam yarfa'ul khilaf. Wai ra'ayin da imami yayi adopting ya jaye duk wani saɓani da ake ciki. Yanzu mazhabo biyu ne, yanzu tsakanin kiran sallah na farko za a yi sallah asuba, kiran sallah na farko shine as-salatu ko abin nan. To wanda shugaba yayi adopting, wanda hukuma ta yi adopting shine daidai. Ra'ayul Imam yarfa'ul khilaf. Kun gane ko jama'a ko? Ra'ayul Imam yarfa'ul khilaf. Wannan ƙa'ida ta ishe ka ga wasu abubuwa duk da kai kake ji. Yanzu idan aka zo ganin wata, shugaban da aka azama wannan ganin wata ya ce bai yadda da ganin watan nan saboda dalili kaza da kaza, wanda yana da akwai malaman da suka tai akan haka, kai kuma kana ganin wannan, an samu two opinion. To ra'ayin da shugaba ya yi adopting shine daidai. Alfitr yawma yafṭirun nas wal eid yawma idun nas, haka annabi ya ce.
Don haka jama'a, mu fahimci ita siyasa ta addini. Duk yadda kake son ka yi Arfa, duk yadda ƙirgarka ta baka yau Alhamis ce ranar Arfa, amma shugaba saboda wani abubuwa da yake gani, ka san washin ko wajen ganin wata da cewa yau 1 ga wata ko 2 ga wata, ko su malaman hisabi ko su suna da saɓani tsakaninsu. Kun gane jama'a? Yanzu ko wajen mathematics, ban sani ba ko abin nan, akwai inda misali in zero ne ya kai abin nan point ya kai daga 4 zuwa 5, za a yi considering ɗin shi, ina za a iza shi baya, za a iza shi ko za a bashi baya? Eh, rounding up, ina za a tura shi? Yanzu 7.5, 8 ne ko? To 7.4. To akwai wanda suke da ra'ayin gaba ɗaya da ya kai 7 ya hau kawai a iza shi 8. Saɓani ne. To in liman ya hau, in shugaba ya hau wannan, ya za ka yi? Abin ba na do or die ne fa. Da yawa matsalolin da muke ɗauka matsala ce ijtihadiyya, ba wai ƙala Allah ce ko ƙala Rasul. Ko kai da kake cewa sai an yi, ba ƙala Allah ce ko Rasul, fahimta kace. Kila ka gane abin da ka nuni. To don me zaka wahal da kanka akan fahimta? Bal ma malamai sun ce in kana iyawa a ko da yaushe ka sanya wani bariya tsakaninka da wuta. In Allah zai tambaye ka, ya Allah, ba son raina ne ba, wane ne bi shugaba, kana da hujja. Kun gane ko jama'a ko? Li'annahu maqsuran 'ala al-arba'ina wa masrufun amma dunaha, shi liman kenan. Wa yajuzu an don haka shi an takaita shi akan shi sallah akan mutum 40, kuma abin da bai kai 40 ba an cika da shi sallah, don haka sai ya bi shugabanci. Wa yajuzu an yakhtalifa alaihim man yusalliha li sarfi wilayatihi anha, amma idan ya ga dama yana iya saka wani ya yi sallah in shi bai ganin ya kamata a yi sallah. Sallar juma'a ta halatta ga abin da kamar liman ne aka ba shi abin nan ya yi sallah da abin da bai kai 40 ma, sai ya saka wani wanda ba shine ra'ayin shi ba. Wa idza amarahu sultan an yusalliha bi aqalla min 40 wa huwa la yarahu fa fi wilayatihi wa jahani, ahaduhuma annaha batilatun li ta'azzuriha min jihatihi, wa thani annaha sahihatun wa yastakhlifu alaiha man yarahu minhum. Wasu ka ce to idan aka ce ba da sallah ga abin da bai kai 40 ba, shi yana ganin ba haka ba, shin zai ba da sallah? Wasu ka ce a'a, saboda ba abin da yake bauta ma Allah akai ba ne, shi tsakanin shi da Allah ga abin da yake ganin ya kamata, don haka sai ya jaye ya saka wani. Wannan ita ce magana. To Allah ya sa mu dace. Yau karatunmu na yau abin da shike magana akan sallar juma'a, shugabanci na sallar juma'a. Shin mun yi magana akan adadi. Shin idan aka yi sallar juma'a ɗin nan a yaushe ne ya halatta a raba masallatai, a kuma yaushe ne bai halatta a raba masallatai ba? Har wa yau a cikin karatun yau na karatunmu mun je idan wasu suka buɗe masjidid dirar, masallaci na cutarwa ba don Allah aka buɗe shi ba, ya za ka yi mu'amala da irin wannan masallatai ɗin? Za ka je sallah ko in ka yi sallah ta yi ko bai yi ba? Har wa yau mun je bayani akan cewa adadin yau kai kana ganin kai a matsayinka na liman bai kamata a yi sallah da wani adadi ba, aka sa kashin za ka yi sallah ko kuma za ka a sa wani mamayi ya yi sallah da mutane. Wannan dai shine karatunmu na yau. Fatar abin da na faɗa daidai jama'a, Allah ba mu ladashi, kuskure Allah shafe cikin zukata ya gafarta muna. Wani sati insha Allah za mu je akan shugabanci na salloli na nafila irin su tahajjud, tarawih, a sallar roƙon ruwa, sallar shafewar rana, sallar shafewar wata, duka wa'annan salloli insha Allah za mu zo. Fatar Allah ya ja kwananmu da iko. Abin da na faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure ya Ubangiji Allah ka shafe cikin zukata kuma ka gafarta muna. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya akwai ƙarin bayani ko tambaya, bismillah insha Allah. Babu. To ɗan jira, okay, lokaci ya yi ko? Okay, to ɗan na'am. Wa alaikum salam. Na'am. Eh.
Akwai wanda kai bayani wanda ake cutuwa.
Eh.
In an samu irin wannan, wa ya kamata ko kuma wa ya kamata ya organize irin wannan masallatan? In kuma babu, ya za mu yi mu samu ci gaba yadda za mu haɗa, za mu samu.
Na khamsu salawat.
Na hamsu salawat da na Juma'a.
Ok, lokacin kayi tafiya yana tambaya kamar masallatin khamsu salawat wa ya kamata ya regulating ɗinsu. A karatun mu fasali na farko, ka san wannan babin na tara yana da fasali uku. Fasali na farko ga salloli na khamsu salawati. Na biyu sallar juma'a shine muka gama yau. Na uku na salloli na nafila. To a salloli na khamsu salawat ya raba mana masallatai ya gida biyu. Masallatai na hukuma da kuma masallatai na gama gari na cikin unguwanni. Yace na hukuma, hukuma za ta regulating ɗinsu. Wanda ba na hukuma ba, jama'a wannan unguwar su za su yi regulating ɗin wannan masallacin. Mun gane ko? Don haka yanzu kamar irin 'yan kwamiti, mun gane, su za su tsaya su ga abin da ya fi dacewa tun daga zaɓo liman da siffofin da ya kamata da kuma 'yan liman biyu ne da za a raba musu a sami. Duk mun yi shi nan ko? In ba ku manta ba duk mun yi ko? Na cewa wanne ya ba da sallar safe, wanne ya ba da sallar maraice, ko kuma a raba musu kwanaki, ko ba haka ba? Duka mun yi wannan. Don haka 'yan unguwar, mutanen da suke unguwar su za su regulate, amma na hukuma, hukuma za ta yi abin da ya ce kenan. Ina ita ce tambayar ka. Allah ya samu dace. Ta bismillah. Ta.
Kamar ka ce wanda ake bin sa bashi shi ma ba wajibi ba ne.
Eh?
Sallar Juma'a ba wajibi ba ne a kan shi.
Yes. Yana magana ce wanda ake bi bashi da marashi lafiya, wanda bai da lafiya, lafiyar da ke hana mashi zuwa masallaci. Mun gane, ba wai ta ciwon kai, just dan ciwon kai ba na gajiya. Ka gane? Ko shi in ya ji kanshi kamar zai fashe, to wannan sai shi zauna gida. Rashin lafiya. Mace, ka gane? Bawa. Kana jin wannan? Wanda matafiyi, wanda ake bi bashi. Wani irin bashi? Bashin da ba ganganci mutum ya yi ba muka ce ko? Ehen, tsakani da Allah lalura ta sa ka bashi ya hauka. Ko ta wata rashin lafiya ko ta tsanani da mutum ya shiga, ko kuma kila ma taron arado ka yi da don faɗin abin nan. Kun gane ko? Wani ne ka ɗauke ma bashi ya hau kanka ko aka jawo maka. Babu dai gangancinka. Bashi na tsakani da Allah. To wannan kuma mutum bai da abin da zai biya, shine sharaɗi. To in mutum ya je sallar juma'a ɗin ya san zai haɗu da Alhaji wani mai bin shi bashi kuma ya ƙi mai shi kafa. Ka gane waɗannan sharuɗan? Sai ya zaman shi gida, ya azahar ɗin shi. Shi wannan yana ta jiran shi, ba shi ya zo sallar juma'a. Da san dai bai duk yadda an kai bai misan ɗin juma'a. Da yana abin nan ba shi kun gane shi ku damƙe mishi. Ya ta duba yana ta abin nan, ina wani ya zaman shi gidan shi. Ya halatta. Kana da uzuri, kana da jinun uzuri na shari'a. Ka gane ko? Wannan ka duba Ishimawi, ka san littafin Ishimawi ya kawo shi. Ya kawo wannan magana. Malam, lokaci yayi. Lokacin mu ya tafi, minti nawa muka ƙara? Lokaci yayi. To tambaya ta ƙarshe don Allah ka wanda ya sake abin, don mai son ya tambaye ne tambaye ni waje. Eh?
A ƙara 12, minti 10.
12. Afwan. To tambaya ta ƙarshe kada.
Malam, kamar yanzu to ai irin akwai yawaitar masallatai kuma unguwoyi haka.
Eh.
A wannan situation ɗin kuma ya abin yake? Tunda za ka iya zuwa wani masallaci ba tare da kun haɗu da shi.
A ai ina in ka duba ai ka ji magana da mun kai na masallatai. Ga siyasa ta addini ba a son yawaitar masallatai. Yace yanzu ai akwai yawaitar masallatai, yana zaton rawan zaka zo sai ka taya kai Annur. Kun gane ko? Ma zaton wanda ake bi bashi na zuwa Annur. Sai ka je Annur ka shige sahun farko. Bai ma tsammanin zaka zo zaka shige tsahon dan me zaton za a samu wanda ake bi bashi a sahun farko. Ka gane? Sai ya ɓoye mashi ya yi ɓadda sauko, ba haka ba? San bashi ya cika mai. To ya akwai masallatai sai mutum ya tafi. Kun gane ko? Amma babu ai in ka duba Shimawi abin da faɗa, hanyar da za ka bi fitowa ma gidanka yana nan ya tsaya ya koma can gehe yana kallo, ba ma wai sai masallacin ba. To yanzu in kana maganar masallaci ne in ka je, shi ya koma gefen gidanka yana kuma kai kana gani ne ta kyamara. To kaga baka zuwa la Annur wala Usman bin Affan, ba inda zaka je, sai ka zaman ka gidanka. Kun gane ko? Ai babu tsira kamar irin mutum ya zama shi masallaci gidan shi. Amma kun ji sharuɗin da muka kawo na bashi, ko ba haka ba? Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.